Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa yau safiyar ta Laraba kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To barkanmu da dawowa daga wato a tarbiyya a yau, inda a yau shirin namu zai mai da hankali ne dangane da batun kiwon lafiya, wanda muka samu wato a Hassan ɗan gida, wanda yake kuma mai sharhi ne akan al'amarin yau da kullum, wanda ni na tabbata a yana tare da wasu ababe da ya kunso mana dangane da wannan maudu'i da za mu tattauna. A yau maudu'in namu za mu tattauna ne dangane da mace-mace da ƙananan yara a asibitocin ƙasar nan, ina gizo ke saka. Wanda ko a kwanakin baya ma an samu irin wannan matsala a jihar Kano, wanda aka sako asibitin Malam Aminu Kano a kan gaba, inda aka sa mahukunta a gaba, aka yi ta kiraye-kiraye domin ɗaukar matakan da suka dace. Zuwa yanzu, daga wannan lokaci, daga wancan lokaci zuwa yanzu, a iya cewa an ɗauki matakan da suka dace? Shin an samu biyan buƙata? Shin an tsawatar da waɗanda suka yi tsawatar? Wata rana ma mata, musamman ma mata masu juna biyu, za su shaidi abin da nake faɗa dangane da cewar idan suka je su asibiti suna samun takura da kuma tsangwama da kuma harara da kuma wato cin zarafi da mata masu ungozoma, wato masu karɓan aifuwa, suke yi musu da irin maganganun banza. Wata rana za ki je wata mata tana miki magana har ma mari, wai wata mai lura da mara lafiya wai tamari, wai malamar jinya tamari wai mai jinya. Saboda me? Duk irin waɗannan ababe ɗin. Don haka muna kira ga mata masu juna biyu da masu zuwa awo, duk wani abin da aka yi miki ba daidai ba, ki gaya wa mai gidanki, mai gidanki kuma ya ɗauka miki, wato ya karɓo miki yancinki ta hanyar kai ƙaran, wato miƙa ƙorafe ƙorafen ku. Kuma duk asibitoci ya kamata ku samar da wasu wato akwatuna da za ku ringa ajiyewa, wanda mutane za su ringa sanya ƙorafe ƙorafen su. In baki iya rubutu ba, samu ɗanki ya rubuta miki. In babu, samu ɗan uwanki ya rubuta miki, ko kuma samu makwabta yara ɗan boko su rubuta miki ƙorafi cewar ga abin da aka yi miki, likita kaza mai suna kaza mai aiki a kaza a rana kaza, ga abin da ya miki, ga cin zarafin da ya miki, ga malamar jinya ta miki abu kaza, duka waɗannan ababe ɗin. To yau su ne wannan matsalolin da za mu iya tattaunawa. Ranka dai, barka da shigowa cikin shirin.
An tashi lafiya.
To alhamdulillah, ka dai ji yadda muka yi shimfiɗa dangane da shi wannan maudu'i, mace-macen mata da ƙananan yara a asibitoci, ina gizo ke saka, musamman ma idan muka ɗauki misali da abin da yake faruwa a asibitin Malam Aminu Kano a jihar Kano, wanda kuma na tabbata ba wai nan iya Kano abin ya tsaya ba, a sauran jihohi ma ana samun irin nan, sai dai kawai na Malam Aminu Kano din shine ya bayyana. Me za ka iya cewa dangane da
asibitin Murtala kenan?
To Wato wata harkar lafiya a Najeriya abin sai da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To.
Kuma bar ma in fara da maganar ka ta ƙarshe da ka ɗauko akan maganar mutanen da ake tsangwama akan harkar asibitoci. Wato akwai wani abu da mutane ba su gane ba, duk wani likita ko kuma wani wanda ake kira da nurses, akwai wata ƙungiya wadda ina ji yadda suke tsoronta ko Allah ba sa tsoro. Domin wannan ƙungiyar tana da tasiri matuƙar gaske wajen ladabtar da su waɗannan likitocin, musamman waɗanda suke irin waɗannan abubuwan. Zan yi kira ga mata musamman waɗanda su na ga an fi tsangwama, domin su ne kamar ake kallon karkatacce kuka mai daɗin hawa. Domin ko su likitocin akwai mutumin da ba sa iya kallon shi a cikin maza ɗin ma directly su iya gaya mai magana. Amma mafi akasari waɗanda aka fi tsangwama ɗin, aka fi ciwon mutunci, aka fi taɓa masu, su ne mata, musamman ma wajen haihuwa. Akwai wata ƙungiya wadda ake ce mata Nigerian Medical and Dental Council. Wannan ƙungiya tana ɗaya daga cikin ƙungiya wacce take da ƙarfin gaske. Duk likitan da ya miki abu ko ya maka abu, ka rubuta takarda directly to wannan organization din. Su za su baka lauya, duk inda kake za su turo lauyan su, zai zo yi bincike akan abubuwan domin a ɗauki mataki a kai. Suna nan da ofis ɗinsa a Abuja ko a Lagos. Su wannan ƙungiya tana ɗaya daga cikin wadda za ta iya taimaka, saboda abin zai baka mamaki, za ka ga mace ta zo tana kan gaggara haihuwa, tana cikin zafin wannan, amma ka ga wai likita mace, karamar yarinya fa, wacce ya cikin ta ce ta haife ta, kawai ta ɗauki hannu ta zabga mata mari. Wanda wannan abin ya faru kwanan na asibitin Murtala. Ni wacce abin ya faru da ita, uwarta ta kira ni take gaya min magana, ta fara min a WhatsApp, daga bisani kuma ta kira ni take gaya min cewa ai uwarta ta mutu. Kwana 3 yaro ya mutu a cikin cikinta, ba iya mata tiyata aka cire yaron ba, har ya zamto cewa cikinta ya kumbura, har take kiran wani cewa a kira mata Dr. Awal, shi zai mata aiki, saboda lokacin da aka kawo ta ya taimake ta sosai. Yanzu kuma daga bisani ta ma zo ba ta iya ganin shi.
A ƙarshe dai matan ta rasa rayuwarta.
Allah sarki.
Wanda abin da ake faɗa shine a duk shekarar duniya mata sama da 50,000 suna mutuwa a Najeriya, amma 95% a cikinsu suna mutuwa ne ta hanyar haihuwa. Kuma ta hanyar haihuwa nan ba na abu ne, sakaci ne yake kawowa. Za ka kalli cewa mace gashi ta zo tana yin labour, amma a waje ba tare ma da an ɗora ta akan gado ba, ba za a bata taimakon gaggawa. Akwai wacce wallahi idan mijinta bai kawo kuɗi ba na wanda ake buƙata asibiti ko kuma wasu abubuwa da su suke buƙata, wallahi ba za su yi mata abun ba har sai ta zo ta rasa rayuwarta akai. So waɗannan abubuwan, musamman shi wannan asibitin Malam Aminu Kano ya yi ƙaurin suna sosai wajen irin waɗannan abubuwan. Kuma za ka ga cewa wani lokaci an haifi yaron ma an sace shi. Da ana samun report irin waɗannan da yawa, wai an haifi yaro an sace shi.
Lalle ya faru kwanan nan a jihar Bauchi.
Kaga yanzu an daina kidnapping akan hanyar Abuja Kaduna, an kuma sata yara a asibiti.
Subhanallah.
Duk ta inda ka bullo a harkokin Najeriya sai ka komai a karkace yake tafiya. So irin waɗannan abubuwan sai ka duba ka ga cewa irin kuma kuɗin ma da gwamnatin tarayya take saki duk shekara akan harkar lafiya, kuɗi ne masu tarin yawa wanda ya kamata a ce sun isa an kula da harkokin lafiyar. To amma sai ka kalli cewa kuɗin duk suna tafiya a banza. To kuɗin sai ka rasa cewa su shugabannin ne suke ba sa bari su zo hannun su waɗanda za su yi amfani da su, suke tattara kuɗin suke amfani da su. A 2021 budget ɗin kuɗin harkar lafiya da aka saki wajen 680 wani abu biliyan aka bayar domin a kula da ɓangaren lafiya. To amma sai kalli cewa yanzu da zaka je wani asibiti, sai kalli cewa babu gado, sai kalli emergency ɗinsu babu gadon da za a iya kwantar da mutum. Akwai asibitin Nasarawa da naje a Kano, emergency ɗinsu za ka kalli cewa ƙasa ake ƙarawa mutane ruwa, ƙasa mutum mara lafiya yana kwance a ƙasa ana ƙara mai ruwa.
Subhanallah.
Kuma za ka tada emergency ɗin sama da mutum 300. Na je na ga wannan da ido na, sama da mutum 300 a zaune gashi nan kawai drink and go, da an ƙara ma ruwa kawai ka sha, sai a fitar da kawai da sai a shigo da wani.
Subhanallah.
Haka ake yi.
Ko baka warke ba?
Take away ake yi. Eh, ana kawai ana baka wannan drip din, shine first aid da za su fara baka.
Ana tunanin ka warke kenan.
Ana tunanin ka warke kawai sai a waje da kai, sai a ƙara shigo da wani. Haka ake yi abubuwan gasu nan sun abu
To amma idan ka duba za ka ga kamar su kansu malaman jinya sukan yi korafin cewa sukan rasa kayan aiki da kuma tallafi daga gwamnati, babu isassun kayan aiki kuma babu wadataccen guri wanda za su iya kula da marasa lafiyan, shi isa hakan yake sawa ake suke samun wulakanci ga su masu jinya idan sun je.
Ni ba na ganin cewa wai rashin isasshen asibitoci da kuma rashin ai ga baki ɗaya likita abin
Kaman ban katse ka ba, kaman akwai gazawar gwamnati.
Akwai gasa gwamnati sosai mana, saboda har yanzu asibitocin da suke a Najeriya ba za su iya wadatar da mu ba. Ƙasar da take da mutum miliyan 206 ko da goma tana da asibiti 39,914. Yawan asibitocin kenan, an dai ba yanzu aka ƙara ba. Sannan duka likitocin guda nawa ne? Duka guda 72,000 ne ko 73, su ne wanda a Nigerian Medical and Dental Council suka yi rajista da su. Duka in kika duba likitocin, a ce mutum miliyan 200 a ƙasa, kana da likita 72,000, ya za a siya gamsar da irin waɗannan mutanen da suke Najeriya? Sannan kuma ni abin da nake so kullum likitoci su dinga ganewa, wannan aikin da suke yi fa, wallahi ka tuka motar ka daga gidanka zuwa ka je wajen aikin ka, harkar lada ce. Har ka je ka dawo Allah yana rubuta ma lada inda da ikilasi kai da kyakkyawan niyya. To amma wani abu shine sai su kalli cewa akwai wanda na tabbata da cewa ya fi ka karatu, ya ma fi ka abun duniya, zai zo wajenka kuma domin neman lafiya.
Lafiya.
Kuma kai ne mutum da ƙarshe da zaka iya zama silar ka fa bashi magani ya samu sauƙi, amma kuma sai ka dinga mai wulakanci.
Na'am. To comrade, baka ganin cewar sau da dama su ma likitoci din asibitocin su ma suna kukan cewar akwai ayyukan da ma'ana akwai kayayyaki suna ba su da? Misali, idan da ka kawo batun maganan tiyata ɗazu, za ga a wani waje saboda ƙarancin kuɗin shiga na asibiti din da ba a bayarwa wajen gudanar da harkan asibiti din, za ga wani waje din tiyata ma da sai an haska fitila ake yin shi wannan tiyata din, rashin wutar lantarki ko kuma rashin janareto ko kuma rashin dai wasu wadatattun misali kayan gwaje-gwaje. Lokacin da ana buƙatan wani abu, a ce ka je ka lab, a je a yi maka, ka je ɗakin gwaji a yi gwaji a baka wannan abun ka dawo da shi, ana buƙatan jini. Duk irin waɗannan abubuwa su ma likitoci a ɓangaren su asibitocin su ma suna wato suna da waɗannan ƙorafin cewar akwai rashin wadataccen kayan aiki.
To ai Abdulwahab, idan Abdul Fatah, idan bera yana da sata an ci daddawa ma tana da wari. Kuɗin da ake ɗauka ana fita duk shekara a tafi aje a nemo lafiya a ƙasar waje, abin da aka lissafa shine ana kashe $1.6 billion. Idan kai converting ɗinsu a Nigerian money, kuɗin za ka kashe duk shekara, abin da za ka kashe shine za ka kashe dala biliyan 691.
To wannan kuɗin da ake zuwa ana kashewa ana fita wannan tourism ɗin, me zai hana a kawo su a inganta asibitocin da ake da su a Najeriya? Ya kamata ce tun lokacin da aka COVID-19 ma shugabannin ƙasar nan sun shiga taitayin su, sun gane cewa annabi ya fako. Domin dalili shine lokacin da aka yi COVID-19, duk wani shugaba baya iya zuwa ƙasar waje je nemo lafiya sai dai a Najeriya. Domin a ƙasar da zaka je din ma sun fika shiga tashin hankalin COVID-19 din. To tun a wancan lokacin ya kamata a ce shugabannin ƙasar nan sun zuba kuɗin su sosai wajen inganta harkar lafiya a Najeriya, amma ba a zuba ba. Tunda kamar yadda na gaya maka ɗazu, a 2021 budget ɗin harkar lafiya, abin da aka yi budgetin shine 681 biliyan, wani abu biliyan. Kaga kenan ashe kuɗin da ake kashewa a tafi tourism na harkar lafiya, kaga ya fi kuɗin da aka bayar kenan na budget a 2021. To me zai hana wannan kuɗin a ɗauka a kashe su? Domin gwamnati har yanzu bata iya samar da wadatattun kayan aiki ba ma a asibiti, bata iya samar da wadatattun likitoci ba. To kaga ko dole a dinga samun naƙasu wajen harkar tiyata. Ka kalli cewa dole sai likita ya zama corrupt. Wani lokacin zai kalli cewa to ba iya biya na ma albashi yadda ya kamata ba, ko kuma ba iya samun man da abin da zan yi tiyatan nan ba, to bari in karɓi wani abu domin in siyo batir in saka a torchlight. Asibiti nawa ne zaka je ga sanan da daddare kaga a cikin duhu sauro yana cizon su? Kai da ka zo neman maganin malaria kuma sauro ya zo yana ƙara cizon ka, ta za ka samu sauƙi?
neman Lafiyar wani ciwon ka daɗa kwaso wani ciwon ka taho da shi.
Kuma ga zafi. A lumfashi yana haɗuwa, ba fanka, ba ventilation, kuma ka zo sauro yana cizon ka, ga wani mara lafiya kila cutar tasa idan kai ma ka shaƙi wannan lumfashin zaka iya ɗauka, sai ka kana dawowa gida ka ƙara lanjarewa, an ƙara dawowa da kai.
Na'am. To idan ka dubi waɗannan misali a rashin, kana ganin akwai misali su kuma al'umma gama gari, su kuma ta yana su iya bada gudumawansu wajen ganin cewar su ma sun bada gudumawa? Misali akwai waɗanda na sani, ba na mantawa, a lokacin da muka je wani bincike da wani nazari a wani asibitin koyarwa a jihar Gombe, wata rana mun je muna cikin emergency, sai kuma ga wani ya taho da wasu magunguna. Ya zo shi ya dube shi, ya aka ba wa shi malamin asibitin ya dubi wayannan magunguna din kaza da kaza, ya ce a ajiye su a wani waje na waɗanda suke irin neman taimako ɗin nan. Sai ya ce masa in jiwa, ya ce kai dai babu ruwanka, kai dai kai ka ajiye su, kai dai an ba da su fi sabilillahi ne. Sannan kuma akwai wanda dan san cewa suna ba da kuɗi a wani asusu da aka ware na cewar irin waɗannan wanda suka gagara biyan kuɗin magani ne suka bayar. Kana ganin akwai yiwuwar cewar misali a samu ƙarin irin waɗannan mutane, ko da a fakaice ne, wani ɗan kasuwa ko wani mai faɗa a ji ko wani ma'aikacin gwamnati da yake ɗan samun wani mai ɗan tsoka ya baya da shi ma gudumawarsa, ya tabbatar da cewar an yi amfani da wannan abun da aka bayar?
Wato ƙasarmu Najeriya, Allah ya yi mana abubuwa iri-iri wanda sai dai mu gode wa Allah. Na farko, Allah ya yi mana masu arziki, ba masu dukiya ba, masu arziki. Allah ya mana masu arziki, sannan ita kanta ƙasar tana da arziki. Inda a ce Najeriya ba ƙasa bace wacce ta gina akan cin hanci da rashawa, yadda Allah ya mana arziki, wallahi da ba za ka je ka nemo wani a cikin unguwa ba maka ce sai ya taimaka maka a asibiti, saboda muna da dukkan arzikin da ya kamata a ce mun samarwa da dukkanin wani talaka wanda yake yawo, ka samu mai da abin da yake so. To amma da yake ƙasar ta gina akan cin hanci da rashawa, waɗannan abubuwan sai aka zo ba a same su ba. To kuma mutane daga cikin waɗanda Allah ya wa arziki din, wasu daga cikinsu suna iya ƙoƙari domin su ga cewa sun taimaka ta wannan fannin lafiya din, amma kuma wasu ba sa yi. Sannan kuma akwai wani labari da na samu, akwai wani asibiti da aka samu wani din ya ma kai irin waɗannan magungunan, amma a ƙarshe daga cikin ma'aikatan asibitin wasu ne suke kwashewa, tunda mafi akasari suna da asibitittuka, wasu kuma suna da chemist ɗinsu shaka tafi, suna ɗauka suna kaiwa suna sassaidawa. Wannan ne ya zai ba da dama ka ga yanzu in ka je cikin asibiti ma za ka sai magani, to baya da bambanci da waje ɗin, tunda da mun sani a pharmacy na cikin asibiti in ka je, maganin da zaka siya da arha, in ka fito waje sai ya linka wannan so uku. To amma yanzu duk kusan tazarar babu wani, ba wata mai nisa bace ba sosai, saboda dalili shine harkokin gabaki ɗaya an maida su kasuwanci. Sannan mutanenmu na cikin unguwa akwai masu kuɗi, akwai wanda kake ganin cewa zai iya gina maka ma block guda uku a cikin asibiti, amma ba zai iya ginawa ba saboda abin bai shafe shi ba. Dalili shine ya saba kawai idan baya da lafiya ya ɗauki ɗansa ko matarsa ko shi kansa, ko da bai fita ma ƙasar waje ma ya je akwai asibitittuka na kuɗi, zai iya zuwa can ya je ya kula da rayuwarsa da lafiyarsa. To wannan shine ya bada damar cewa duk gabaki ɗaya hankalinsu su ma baya kai. Kuma wasu sun dogara da cewa to ai gwamnatin nan mun zaɓe ta ne fa domin ba don komai ba ta ba mu tsaro, ta kawo mana magani a asibiti, ko kuma ta kula da harkar lafiya, ko ta kula da harkar makarantu, bari mu ƙyale su kawai. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutane suka zuba ido suke kallon cewa to nauyin ma bai hau kansa ba, nauyin na gwamnati ne gabaki ɗaya, wanda kuma dukkaninmu Wannan abin da zaka yi din ka yi kanka ka yi wa, domin abu ne wanda zaka yi ka gina wa kanka a rayuwarka ta gaba wacce zaka je ka tarar. Domin duk mutumin da ka cire a cikin wani kunci, to kai ma fa Allah zai cire ka daga cikin kuncin duniya har da ma na lahira gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Na'am, to idan muka koma, to na kamar zaki magana.
Ah, je ka.
Na'am, to idan muka duba ɓangaren ita kiwon lafiya din, sau da dama za ga idan ka koma jihohi za ga kwamishinonin su ma kamar suna wato yi wa kiwon lafiya din sakainar kashi. Su ba su fiye damuwa da abin da asibitoci ke ciki ba, sai dai kawai irin wata annoba da ta faru, misali barkewar amai da gudawa ko kuma cutar zazzaɓin lasa da dai waɗannan makamantansu. Ma'ana inda za a sa kuɗi a cire kuɗi, ma'ana shi suka fi bawa inganci. Ya kake yi wa wannan kallon wannan ɓarayin kuma?
Ai wato Malam Abdul Fatah, ga baki ɗaya in ka duba duk wani abu da zaka saka baka a cikin a Najeriya, kamar yadda na faɗa a baya, harkar corruption ce kawai. Abubuwan ne mafi akasari duk kwamishina da kaga an bashi kwamishinan lafiya, zaka samu likita ne. Mafi akasari dukkaninsu za ga wasu suna da asibitocinsu a gefe, wanda ma duk kuɗin da suka samu ɗin ko kuma suke nema ɗin suna zuwa a wancan asibitittukan nasu ne. Sannan kuma ba za su mai da hankali akan wannan abubuwan, tun daga baki ɗaya abubuwan sun koma siyasa. Mafi akasari za ga 'yan siyasa ne. Ai duk mutumin da zai yi aiki, in dai kai ma'aikacin gwamnati ne, zaka sa siyasa a cikin ranka, to ba lallai ba ne ba ka iya yin abin da mutane za su ji daɗi har ma su gamsu da shi. Kusan in ka duba ko a jihohi din wa kwamishinonin suna ɗaya daga cikin waɗanda suke taka rawar gani wajen lallacewa harkar lafiya, domin kwamishina ya isa yanzu ya shiga asibiti da safe ya ga abin da yake faruwa kuma ya tsawatar, kuma dole a yi abin a matsayin shi na kwamishina. Domin idan ya ga dama a rana idan kai wani abu, yana da damar da zai iya kai korafi a dakatar da kai ko a kore ka daga aiki ma gabaki ɗaya.
ko a kore
Amma yanzu in ka bibiya, akwai wanda tunda yana kwamishinan lafiya bai taba zuwa wani asibiti ba ma a jiharsa har ya sauka daga mulkin, har ya gama kwamishina.
Subhana, lalle ko.
Kuma sai mutum ya sauka daga mulkin ya zama abun tausayi, ka gan shi can a tsohon mota yana yawo a cikin gari. Domin duk abin da ka tara, in dai ba ta hanyar halak ka same shi ba, to ko ba dan ba daɗe ko bai kare ba, to sai Allah ya jarabe ka da wata rashin lafiya wacce wannan rashin lafiya za ta cinye kuɗin. Gashi dai kai likita ne, har ka taɓa zama kwamishina, amma sai Allah ya ɗora maka larurar da za a je a yi ta gwaje-gwaje a kasa gano menene. Kuma Allah ne ɓoye cutar, saboda ba mamaki lokacin da kai ma ka samu dama akwai wanda suke buƙatar tallafi daga wajen ka, baka ba su tallafi ba, to kai ma sai Allah ya hana ka tallafi a wannan lokacin.
To akwai irin waɗannan ababe misali a cikin asibiti, su ma za ga su ma marasa lafiya tare da masu jinyar su, kusan za ka ga cewar likitoci sun ci ai kaza, su ma wa'annan ba ganin su ma suna daga cikin abin da suke hasala su likitocin, kusan su ma su ce su wannan, a'a hajiya mun ce miki abun nan kar ai kaza, a'a ku koma kaza.
Yan bani na iya.
Eh, su ma ga su sun zama likitoci. Kin san akwai malamin jinya, akwai waɗanda suke jinyar mara lafiya, kwana 2 idan suka ga abin da likita yake yi, to su ma kawai shikenan su riga sun koyi abu, har ma da kansu za su iya yi wa mara lafiya.
Wato kaman anan ne ina ga kaman yawa. Idan ka duba wa innan nurses din, zaka ga yawa ne yake hasala su. Sannan kuma idan ka duba zaka ga kamar wurin karɓan haihuwa, zaka ga an taru an cika an cika, kamar yadda shi ya bada misali yake cewa ya je emergency ya ga wurin mutum 300. To idan ka duba zaka ga duka likitocin guda nawa suke da har za su iya da mutum 300? To za ka ga akwai cajin kai kuma akwai yawa. So amma sai nake ga duk da dai ya zama na cewa ana musu yawa, ai bai kamata ya zama na cewa duk da an yi yawa kana treating mara lafiya yanda bai kamata ba. Ko ya kake gani?
Eh, to shine tambayan dama da nake so mu fitar shine, shin ya kamata su ma a zama da cewar su ma mara lafiya, abin da nake son ga maka shine su ma masu jinyan marasa lafiya din, su ma ba ganin cewar akwai wani ɓangare da ya kamata a ce su ma sun ba da haɗin kai ma likitoci da su waɗannan? Misali an ce a ku jira daga can waje, a yanzu ba a shiga, mara lafiya na da buƙatan ya zuwa yanzu, irin waɗannan makamantansu.
In na fahimci ka, kana magana ne akan wannan nurses masu kula da marasa lafiya kenan ko?
Tare da su waɗannan mutane kuma masu
Majinyata.
Tare da majinyata. Wato abin da ya sa aka kasa samun haɗin kai, har kullum ko yaro ne kake da shi, in dai yau zaka tsangwame shi, gobe ka tsangwame shi, to duk yadda ya kai da yi maka biyayya, gobe sai ya ce kai bana so baba ya dawo ƙarfe 6, ƙwarai ya dawo sai na yi bacci lokacin.
Sai ya rashin kunya.
Ko kuma ga irin yaro ya fanɗare ya fita yawo, sai babansa ya bacci ya dawo gida. To ai kamar misalin haka ne, za ga tsakanin su nurses din da kuma su marasa lafiyar akwai tsangwama. Kuma in ka duba ga baki ɗaya, na yi bincike da yawa, za ga cewa yadda nurses suke wulaƙanta marasa lafiya, likitocin ma ba sa yi.
A sosai.
Domin za ga ƙananan yara ne fa, Za ga wani ma a ofis ɗinka kila wallahi ma sun janka ne, amma za ga ya maka tsawa domin ba don kuma yana kallon cewa yanzu shi ma fa gidansa ka zo. To wannan ne yake ba da damar su marasa lafiya ba sa iya ba da haɗin kai, domin mutum ne aka shi yayi sati 2 a asibiti, yau waccan ta mai wulakanci ko kuma wannan ya masa wulakanci, to gobe ba yadda za ka sa shi a yi maka, zai kalli cewa shi da me zai ji, da rashin lafiyar da take damunsa zai ji, ko kuma da irin wulaƙanta shi da musguna shi da kake yi. So gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa za ga ba a samun haɗin kai. Za su ce yi kaza, kuma su ki ba su haɗin kai su yi wannan abun, saboda gaskiya ana wulaƙanta mutane a asibitoci. Wala akwai wani abu da ya ɗaga mun hankali sati 3 da suka wuce a wani asibiti Waziri Gida a Kano. Mata ce tsohuwa ta kai shekara 60, amma walla yar cikinta take yi mata tsawa. Ta zo gashi tana kirmar zazzaɓi sosai fa, ta ba ta magani, tana cewa wallahi na tashi, ni na riga na gama duba iya mutanen da zan duba, saboda haka ba zan duba ki ba. Ta ce ‘'yata ki taimaka min, daga inda na zo waje ne mai nisan gaske. Ta ce wallahi ba zan duba ki ba. A gaba na aka yi abin ina kallo. Har nake ce mata yanzu da tsohuwa ki aka yi wannan abin zaki ji daɗi? Wallahi matar ƙarshe ba ta ganta ba haka ta juya ta koma. Ko ka san cewa kuma, Malam Abdul Fatah, akwai wai adadin mutanen da likitoci suke iya gani a rana, an suka ga iya waɗannan mutanen ba za su ƙara ganin su ba?
To wanda ya danganta da tsarin aikin su ne, ya kuma danganta da tsarin rayuwarsu ne. Amma dama yanzu ko misali yanzu ko da malamin jami'a ne, idan ya je shi a iya cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ne zuwa lectures ɗinsa, ma iya cewa wannan bai zai iya zama wa laifi. Don misali yanzu likita ya ware ce to shi a rana zai iya ganin mutum 20 ne, a kawo masa katin mutum 20 kawai zai iya gani. Wala Allah shi ba ma asalin wato ma'ana shi consultant ne, ma'ana shi dan ya zo ne ya zo ya tafi. Watakila ma shi dama bakon likita ne, dama an kawo shi ne kawai, akwai iya adadin da aka ce zai iya bayarwa. Shi yasa ma wata rana kawai sai dai a ce shi yasa watakila shine irin wannan matsalan ya faru. To amma don misali ka ga emergency, don ka tashi, wannan kuma wani riban kafa ne, taimako ne dama tun da aikin duka taimako.
Malam Abdul Wahab, ya za a yi ka zo, Abdul Fatah, ya za a yi ka zo aiki ƙarfe 9 na safe, ƙarfe 12 ka ce za ka tashi daga aiki? Wani irin aiki ne wannan? Ai yau ko da contract aka ɗauke ka a matsayin ka na likita, ba a yin yarjejeniya da kai akan cewa za ka fito aiki ƙarfe 9 ka tashi 12. Ina gani Najeriya ba ta lalace wadda
Mala Hassan dan gida, ba ma son mu ɗauki maganin yayi tsawo. Wato ina ganin cewa ya danganta da tsarin da ita asibitin suka yi, duk da asibitin gwamnati ne. Abin da yasa ni nake baka wannan saboda mun akwai abubuwan da muka yi wanda ya shafi wannan aiki din. Yanzu misali za ka ga asibiti ne ka zo ka sai a ce to ku kuna ɓangaren ciwon oda ne, wannan likita ne wanda ya kware a ɓangaren wato abin da shafi ga sunan na kowane ɓangare da dama. To idan aka zo zai zama cewar a wannan shift din akwai wanda zai zo ya karɓe ka aiki, saboda watakila kwakwalwanka tana da bukatan hutu ne. Yanzu ko kai ne ka shiga lecture tun daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 12, tun kana ganewa zaka zo ka ji kanka yayi zafi, baka iya ganewa. Watakila idan muka tsaya akan wannan likitocin, duk da ma za mu iya gayyato likita wata rana wanda zai zo bambance mana irin wannan. Misali don ya ɗauki misali daga ƙarfe 9 ya fara duba marasa lafiya, a ce ƙarfe 9 ɗin nan, ƙarfe 10, 11 wala Allah zai je break, ko kuma 12 zai je shi break. Idan ya je shi break, ya je ya dawo, ya je shi ya ci abinci, ya yi sallah, ya dawo kuma ya ci gaba da kallon marasa lafiya. Sannan kuma abokin aikinsa, tunda dama ka san su abun nasu shift by shift ne, ma'ana wannan zai zo ya yi wannan, shifting ne abun nasu.
To amma ban katse ka ba, babban matsalar da ake samu shine duk da shifting ne, misali mun ɗauka cewa mutum ya zo aiki ƙarfe 9 zai tashi 12, ba yadda za a yi a ce ka tafi ba kai hand over da wanda zai zo ba. Na zauna, wato wani lokacin ba na yin kwaina sai da zakara. Na zauna ne a asibitin na kai tsawon awa 3, kuma ni lafiya ta kalau. Kawai na je ne in kalli cewa ya ake yin hand over din ba. Matan nan da ta zo tana ta ƙoƙarin cewa a taimake ta, gashi ba ta da lafiya. Ya ita wannan mata tana cewa ta tashi ba ta duba ta fito, wanda zai karɓe ta bai ma zo ba. Kuma su ma masu karɓar su ma akwai kuskure daga wajen su. Ya kamata idan ka san cewa ƙarfe 12 za ka karɓi abokin aikin ka, ya zo tun da safe, sai ka yi ƙoƙari ka zo da wuri domin ka karɓe shi, shi ma ya tafi gida ya je ya
To kaga kenan mun shigo batun maganan tsari din kenan.
Yau babu tsari a cikin
Yanzu misali ko da yanzu aikin nan da muke yi, sai mu ce misali mun fito daga ƙarfe 7, za mu yi handing over, ma'ana za mu miƙa wa abokan aikin misali ƙarfe 12. Ana yin haka a gidan rediyo, wanda a ce to shikenan, watakila hold up, watakila wani abu na rashin lafiya, wani babban uzuri watakila ya kama shi bai zo shi ba. To ka kenan idan misali yanzu ni ne a duty, yanzu kaga Fatima za ta iya riƙe mini Dan wannan lokacin, a ya kake, kana ina ne? Ko da yau ma misali abin ya faru haka, wanda mun saba gudanar da shirin nan tare, amma saboda wani wasu dalilai, wani babban uzuri wanda dama ta san cewa ban saba yin wannan ba, sai in ce mata, to ina ganin fa ba zan iso akan wannan lokacin ba, amma da zarar lokaci yayi ke kama aiki. To yanzu kaga kenan tsarin asibiti ne da yanda suka yi tsara su, ma'ana daga lokacin da wanda yake lura da likitoci da ƙananan ma'aikata da waye suka yi tsari, to kai yanzu idan ƙarfe 12 yayi, idan abokinka bai zo ba, kana iya bashi ƙarfe 12 ko da irin minti 10 ko da irin minti 15, saboda kai ma wata rana ta iya yiwuwa shifting ɗinka ya juyo, kuma a zo wataƙila kai ma wani uzurin ya iya kama.
Bari dai mu dan numfasa kafin ka dora.
To lalle fa.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka da za mu dora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla, barkamu da dawowa masu kallon mu, yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To barkamu da dawowa masu kallo. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, a yau maudu'in namu muna tattaunawa ne dangane da muce-muce wato na ƙananan yara tare da mata masu aifuwa a asibitoci daban-daban, inda akan samu wayannan matsaloli. Duk da bakonmu ba likita ba ne shi, amma kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Kun san 'yan jarida sukan tattaro ɓangare guda, musamman ma masu wato masu shari'a kan al'amuran da kullum, sukan taɓa kowane ɓangare, wanda kun ji ya ce da kansa ya fita ya je shi ya zagaye, ya je rangadi, ya je wasu bincike na musamman, shi yasa kuma muka gayyace saboda wannan bincike din. To don haka kowane ɓangare idan kana da masaniya akai kuma ka je ka yi bincike ka zo ka, sau da dama 'yan jarida mu muna nan muna ta neman farautan wasu labaran, ko kuma wani ɓangaren kuma kun je wani abu, muna iya zuwa mu zo mu haɗu duka da 'yan jarida masu shari'a kan al'amuran da kullum, sai mu tattauna wannan matsalan, ba wai don tonon asiri ma wato ɓangaren kiwon lafiya ba, a'a, muna yi ne sai don a kawo gyara. Yanzu akwai asibitoci da yawa. Barka da dawowa, comrade. Zan baka wani misali wanda ba wai don kawai don ni dan gwamnati kuma ba wai don ina yabon shi wato gwamna ba. Abu ne wanda gaskiyar magana shine idan ka dubi jihar Gombe, ban san ko ka taba zuwa jihar Gombe ba, za ga cewar akwai asibitoci, musamman idan ka ɗauki General Hospital. Yanzu idan ka san shi shekara 5 da ya wuce, to yanzu in ka je ka za ka rantsa cewar asibitin nan wani sabon asibiti ne aka yi a wajen, ba wai wani asibiti ba, saboda yadda aka inganta shi, aka gyara shi, aka tsaftace shi, kowane lokaci yana cikin tsafta da wasu ababe na kayan aiki da wasu likitoci. Kowane lokaci idan ka zo ka za a saurare ka, za a saurari marasa Lafiya da dai wasu abubuwa wanda ni da kaina na je ni na yi wannan rangadi din, kuma na zagaya kuma na gani, wanda gaskiya idan ka kwatanta shi da wasu asibitoci, wanda kwanan nan ni da wato abokin aiki kuma Umar Gombe tare da Nasiru Adamu El Hikaya muka je mu wani asibiti domin gaishe da wani mara lafiya. Nasiru Adamu El Hikaya na VOA kenan. Muka je wani asibiti, asibitin ƙasa fa nan birnin tarayya Abuja, amma da muka shiga asibitin, a inda mara lafiya yake akwai wani waje da yake tsiyayo ruwa, ma'ana an yi ruwa, ruwan yake saukowa cikin wannan.
Kamar yadda majalisa take yoyo.
Yawwa, kamar yadda masila take yoyo. To abun sai ya baka mamaki. To ba ganin cewar wani hanya za a bi domin ganin cewar, don ni gaskiya zan iya cewa ai koyi da gwamnan Gombe a wajen gyara wannan asibitocin, tsakanin da Allah ya yi iya ƙoƙari a ɓangaren lafiya.
Wato Malam Abdul Fatah, a daidai wannan lokaci ina tare da kai akan maganar harkar lafiya a Gombe.
Na'am.
Kusan ba a fi sati 3 ba akwai wani aboki na dan jarida ne, Okasha Aibola, na je duba shi an masa tiyata a specialist hospital. Abin da ya bani mamaki shine sai na dinga tunawa na ce yanzu wannan asibitin na gwamnati ne? Specialist hospital ne na Gombe.
Kwarai da gaske.
Aka ce ma asibitin gwamnati ne. To abin da ya ban mamaki shine asibiti tsaf tsaf, gashi babu wani magana tsangwama.
Oh, ka ma gani da Yawwa.
Na gani da ido na. Ba wani magana tsangwama ko irin ai maka wulakanci ko irin ka kalli cewa irin abubuwa dai da muka rarrasa a sauran asibitocinmu. Gaskiya wato gwamnan Gombe ya yi matuƙar ƙoƙari sosai wajen inganta harkar lafiya. Wanda kuma da a ce sauran asibitocinmu na wasu jihohin haka suke, wallahi da mutane da yawa ba su je private hospital ba. Ni ba na tunanin cewa gaskiya a Gombe za ka samu private hospital guda biyar. In dai wannan asibitin da na gani duk sauran asibitocin
Akwai asibitoci masu zaman kansu, amma dai gaskiya
in dai wannan asibitin da na gani specialist duk sauran asibituttukan haka suke, to gaskiya ba na jin cewa akwai wanda zai je wani asibiti na kuɗi domin neman lafiya.
Kuma abin da zai baka mamaki shine daga lokacin da aka ce asibitin gwamnati ta lalace, to da yawan mutane sun gwammace su tafi asibitin kuɗi su je su kashe ko nawa ne domin su samu lafiya. Saboda kaga kenan nan ma gwamnati ta zo ta kashe kuɗi, tana ana fitar da kuɗi a hukumance, a gwamnatance, sannan kuma ba a zo ana yin aiki, sannan kuma ba a samun kuɗin shiga. Amma yau idan ka inganta yadda aka inganta asibitocin nan, za ga cewar da yawa ana ta dawowa daga asibitocin kuɗin nan suna zuwa asibitin gwamnati ana duba su, ga sauƙi, ga arha, wani abun ma kyauta za a yi maka shi ka tafi. To kaga mutum zai fi samun kwanciyar hankali dan kuma ya je shi a ce ko me za ka yi Sai ka biya kuɗi.
Sai ka biya.
To ka gani, to yanzu mu nemo hanyar warware waɗannan matsaloli.
To hanya dai ta farko ta warware wannan matsalar, ni sai nake ganin cewa kana da ɗan majalisar jiha, kana ɗan majalisar tarayya, kana da chairman na local government, duk a local government ɗinka waɗannan mutanen uku suke. Sannan kuma a dai local government ɗin naka kana da kansiloli kila guda 10. To yanzu a ce Ga ɗan majalisar dattijai.
Ga ɗan majalisar dattijai.
To a ce wai duk waɗannan mutanen guda biyar ba za su iya inganta harkar lafiya ba iya wannan local government ɗin naka? Ni sai nake ganin cewa ma mu daina ɗora masu hannu da shuni laifi, domin duk da dai Allah subhanahu wataala bai waga wani mutum ba wanda zai za a ce dole sai shine, kowa zai iya yin taimako. Wala musulmi ne kai ko ba musulmi ba, ko kana da ƙarfi ko baka da ƙarfi, in dai har kana da niyya Allah ya hore ma zaka iya yi. Amma waɗannan mutanen su ne nauyin mu fa yake a kansu, domin su ne waɗanda muka zaɓa, kuma mun zaɓe su ne fa domin su yi mana wannan aikin. Ba fa mun zaɓe su ba ne kawai don su dinga sa riga da sitati kawai mu dinga kallon su muna cewa wannan riga sa tana ba mu sha'awa.
Kwarai da gaske. Ka san abin da kullum suke faɗa, musamman ma 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattijai, su suna maganar cewar batun wasu ayyuka su abu su aikin su kawai shine samar da kuduri da kuma doka.
Kudirin a ina ake kawo shi?
A majalisa ake kawo shi.
Mafi akasari ba sa zuwa majalisa ai. In ka je ka duba majalisa take da mutum 306 ko 300 da wani abu, za a ga bai fi mutum 40 ba ne suke zuwa wannan su je su zauna.
Subhanallah.
Wani ma kuma tun da ya je majalisar turancin nan ma ba zai iya tashi ya je ya yi ba. To kaga kenan ashe tun
To lalle fa.
Gwara ya ta zama.
da ba zai iya kai kudurin ba, masu ɗumama benci kenan.
Masu ɗumama benci kenan.
Tun da ba zai iya kai kudurin ba, me zai hana ya zo ya yi aikin? Akwai 'yan majalisu da yawa da za a ga cewa ba turancin, amma kuma za ka je ka tar da zunzurutun aiki suna yi.
Ana aiki a mazaɓarsu.
Wani ma za ka ce ai ni ba turanci na je yi majalisa ba, aiki na zo nema in kawo muku kuma na yi muku aiki.
Kwarai da gaske.
To kuma mafi akasari su masu zuwa su ce suna yin wannan turancin ai ba sa yin aikin, kawai babatu ne ma. An ka je kai bil din wani lokacin ka je kai shi ba ma a sporting, kawai sai dai ka tashi kai maganganun ka. So ni na kallon kai kaɗai kawai ka taka rawar ka.
Kawai kai kaɗai ka taka rawar ka.
So ni na ganin hanyoyin da za a bi a gyara wannan matsala shine su waɗannan mutanen da muka zaɓa su yi ƙoƙari na farko a ce a local government ɗinka kana ɗan majalisa, a constituency project ɗinka za ka iya nemo asibiti da za a gina a wannan local government ɗin, ko da mai a ce gado 40 ne misali. In a ce local government za a samu ɗan majalisa duk shekara ya kawo ƙuduri akan ya za a yi wani ɗan asibiti shaka tafi dai, irin primary health care ɗin nan da ake yi, wanda zaka je in baka da lafiya kana zazzaɓi za a dan yi maka allura.
Ma misali in maganin ne ma a rubuta ma ka je ka siya. In dai ana yin irin wannan, to na tabbata da cewa za a samu yawan yawaita asibiti. Idan aka samu kuma yawaita asibiti da yawaitar likitoci, to insha Allah duk waɗannan abubuwan da ake samu na mace-mace da yanayin wulakance wulakance da ake wa mutane, in Allah yadda zai ragu.
Na'am, to ɓangaren abin da shafi misali a kaka ɓangaren na so a ce ka taɓa ɓangaren ita gwamnatin jiha ne, tunda ita ce alhakin abin ya ɗaura ya rataya akan wuyanta ɗin gurgum, domin gwamna shine komai, shine wuka, shine nama. A yau in ya ce a rushe asibitin na a sake wani, za a rushe shi. A yau gwamna in ya ce yau asibitin yana so a yi ta London ne, yau za a yi shi a cikin wannan jiha din. Ba ka ganin cewar gwamnonin nan su ne babban, su ne kusan kaso 99 wanda ya kamata su yi waɗannan ababe?
To ka san su kansu gwamnonin suna da matsaloli akan ita harkar lafiya. Dalili shine ɗansa baya zuwa, matarsa ba ta zuwa, shi kanshi ma baya zuwa.
Subhana.
To kaga kenan babu yadda za a yi ma ya san matsalolin, sai dai abin da aka tattaro aka gaya masa, ko kuma ya ji a rediyo ko ya karanta a jarida, aka ce masa yau ko an mutu a asibiti kaza saboda sakaci. To wannan ne za ga ya ma dan tsawatar, zai ce ya Allah wadai da abin da ya faru, kamar yadda baban mu yake yi, ya ce Allah wadai. To irin waɗannan abubuwan da a ce gwamnoni suna tsayawa tsayin daka. Ai wallahi in ni ne gwamna, ina ga kullum sai na je, in ban je asibitocin gari na gaba ɗaya ba, to ina ga duk sati sai na ware wata rana wadda zan dinga zuwa asibiti 10 kawai, in shiga da kaina da daddare in ga me ake yi. Duk abin da na ga bai yi mun ba, in yi ba da kawai in je, kamar da wani gwamna yake yi da daddare kawai za ga ya daga asibiti kawai sai da ya gan shi kawai ya tsaya, ya fahimci cewa me ake yi a asibitin da sauransu. A lokacin da ya ga kuskure, a take a nan za ga ya ɗauki matakin gaggawa. Gwamnan Maiduguri Baba Gana Umara Zulum yana irin waɗannan abubuwa. Kawai za ga da daddare kawai ya daga asibitin wani ƙauye ya ga me ma ake yi a asibitin, zai ga abubuwan da ake. In ya ga abu bai yi ba, a take a nan zai iya ba da umarni a dakatar da likitan. Duk wani mutum da yake a gari, ko kai waye kai ne a ƙarƙashin gwamna, idan gwamna ya ga dama, duk girman mukamin kan ya ga dama a rana ɗaya sai ya sauke ka.
Kwarai da gaske.
In ya ga dama zai ce ba na son wannan a gari na, sai ka fita ka bar masa garin.
To a ƙarƙashe a gurguje, su kuma marasa lafiya waɗanda ake cin zarafin su a asibitoci, ake musguna musu, ake wulaƙanta su, su kuma ina ya kamata su kai korafin su?
Marasa lafiya, kamar yadda na faɗa a farkon shi wannan shirin, duk mara lafiyan da ya ga an yi masa ba daidai ba ko aka ce masa mutunci, ya riƙe ranar da kuma likitan da ya yi masa wannan abin da asibitin da aka yi mai wannan abin. Akwai Nigerian Medical and Dental Council. Wannan ƙungiya, kamar yadda na gaya ma, yadda likitoci suke tsoronta, wallahi ba sa tsoron Allah da ya halicce su.
Subhana.
Domin da suna tsoron Allah da ya halicce su, abubuwa da yawa ba za su da wataƙila ƙungiya.
Da wataƙila ƙungiya ma ba
To inda a ce zaka iya riƙe wannan, ko ki sa ɗanki ko ƴarki ta rubuta takarda a rubuce cewa likita mai suna kaza asibiti kaza ya ci min mutunci a rana kaza, ya ci min mutunci, kuma ina da shaidu kamar kaza, so haka ina so a bi min haƙƙina. Su za su baka lauya a duk inda kake, za su turo maka lauya ya je yi bincike akan abun ya kuma gano me aka yi domin a ɗaukan maka mataki. Wannan kawai ita ce shawarar da zan iya bayarwa, wadda in dai mutum ya yi wannan abu, insha Allah ni na tabbata wannan ƙungiyar tana da matakar tasiri a irin waɗannan mutanen.
To muna godiya Hassan dan gida. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV. Wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin, a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma abokan aikinmu da suka taya mu shirin ya zo muku, akwai Mr. Hassan Suleiman tare da wato Maryam wanda suka lura mana da kyamara, sai kuma Mr. Daniel da ya tace mana shirin, sai kuma Terry da zai naɗa mana shirin a faifai domin maimaici, sai kuma bakon namu wato Hassan ɗan gida. Masu kallo, tare da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri da muka kawo muku, tare da fatan mun amfana, kuma mata masu juna biyu da kuma wato ƙananan yara da duk wasu marasa lafiya da ake cin zarafinsu, wannan shiri zai taimaka muku gaya wajen isar da saƙonku da kuma ƙorafe-ƙorafen. Kar ku ji tsoro, kar ku ji shakka, kar ku ji fargaba da mika ƙorafe-ƙorafen ko ga mijinki ko ga yayyunku ko kuma ga masu ma'aikata ɗin da dai makamantansu. Tare da fatan za mu gudu tare kuma mu tsira tare. Allah ya taimake mu. Tare da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya domin ganin wani sabon shirin. Da haka nake mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.